وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin Ladoko a nan Second Gate, ƙaramar hukumar Suleja, a nan jihar Naija a Najeriya. A satin da ya gabata, idan 'yan uwa za a iya tunawa, ka ce mun yi magana. To, a satin da ya gabata wannan masallaci mun yi magana akan wani maudu'i, ko ka ce wani topic, akan wata ƙadiyya wadda ta dame mu duk gaba ɗaya. To, kamar yadda za a iya gani, bayan an yi wannan karatu na ba da wannan hand out ko? To dama mun ba da shi ne tun da magana ake da almajiran karatu, a je a ƙara shi a yi nazari, a duba a ga abin da yake ciki, a ƙara faɗaɗa shi, a karantar da al'umma abin da yake addini ta yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya. A yau mun sake ɗauko wani ciwo ne sabo mai alaƙa da wancan. Ana gane wannan ko? Wato shine ciwo na cin hanci da rashawa, ko ka ce rashawa da cin hanci, ko cin hanci da rashawa, wanda muka yi wa wannan muhadara take min al'amradil fattaka, daga cikin munanan ciwo waɗanda suke yin kace-kace da al'umma akwai watsuwar arrishwatu wal fasad, bribery da corruption a wancan yare, bribery da me da corruption a wancan yare, kamar yadda kuke faɗi, cin hanci da me da rashawa. Kafin mu ci gaba, har kullum idan ana magana, mafi yawa ana magana ne akan majority, akan al'agalabiya ko waɗanda suke al'aksariya, waɗanda suka fi yawa ko abin da ya fi yawa. To da haka nan, a duk yadda al'umma take ana samun na ƙwarai. Ana ganewa? Yau da an yi maganan cin hanci da rashawa, tunaninka yana fara tafiya wurin 'yan sanda dawa da alkalai. Haka ne? Da yake shi ɗan sanda ba ya da rufin asiri, cin hancin nashi a fili yake. An fahimta? A fili yake yi, kuna gani, su hankalinku yana kansa. A cikin 'yan sanda akwai bayin Allah da ba sa amsar cin hanci, ba sa amsar rashawa, kuma ba sa shiga duk wani abin da zai ɓata mutuncin aikinsu, ba su yi. Ana samu cikin wa? Cikin 'yan sanda. Abin da ya lalata ƙasar nan, kamar yadda kowa ya sani, majalisar ƙasa, ko ka ce tsarin mulkin da ake yi a ƙasa na siyasa, ya riga ya zama kamar kayan kasuwa, ka ba da kuɗi a baka. Haka ne ko? To har gobe a cikin 'yan siyasa akwai mutanen kirki. Kamar ina gana ba mu misali da wata sanata ko a nan ne?
Suna da yawa. Idan ka ɗauki Sanata Ali Ndume, Sanata Ali Ndume, da yawa matsaloli za su taso, ya saba wa shugaban ƙasa, ya saba wa 'yan uwansa 'yan majalisa. Har kwanan baya cire shi aka yi daga mukaminsa saboda ya jajirce akan me? Akan gaskiya. Ba a iya korarsa daga sanata ba, amma an cire shi daga me? Daga mukaminsa. Wai don me yasa? Idan shi ma yana so a bashi kuɗi a yi rashin daidai, ai zai iya karɓa, kamar yadda da yawa sun karɓa sun yi rashin daidai. Amma sai Allah ya taimaki Sanata Ali Ndume, yana da gwargwadon kwatantawa, wala uzakki alallahi ahadan, amma zahiri yana nuna yana kwatantawa. Akwai waɗanda suke ba al'ummar su gudunmuwa. Har yanzu zan sake yi mana misali da wani ɗan majalisa na reps daga jihar Borno. Ana ganewa? Akwai Honorable Mukhtar Aliyu Betara. Honorable Mukhtar Aliyu Betara. Me yasa nake misali akan wannan ɗan majalisa? A ɓangaren reps a Najeriya yana da wahala ka samu irinsa duk Najeriya. Wanda ya fito daga yankin Biu, Shani da dai wannan yankuna zai baka wannan labari. Ɗan majalisa ne na reps, amma aikin da yake sai ka ce gwamna ne. Da yawa za ka gani a midiya zai tara mutane a ware kuɗi miliyan 300, miliyan 500 a raba wa mutane jari. Wani miliyan 1, wani miliyan 2, wani 500,000. Don babu abin da za ka yi a duniya irin ka gina mutane su fita daga talauci. Wannan shine asalin koyi da musulunci. To wannan ɗan majalisa da ake cewa Honorable Mukhtar Aliyu Betara, idan ka tashi za ka yi magana a kansa sai ka rasa akan abin da za ka yi magana. Taimakon matasa da scholarship, a'a, yanda ya maida yankinsa na Biyu, ana ganewa, yanda ya taimaki matasa da damar zuwa makaranta. Bi ma'ana ba ka da takamaiman inda kaɗai za ka yi focus ake cewa ko kai tarkizi, domin ba gefen da bai taɓa ba. Wanda idan mutum ake nema a zaɓe shi don nagarta ba don ƙabila ba, a ce ya fito daga minority, musulunci ina ruwan shi da minority? Jama'a muna ganewa? Wani in dai misali a ce yanzu a jihar Borno ana neman gwamna wanda ya fi tausayin al'umma a zahiri duk cikin masu madafan iko, ba kamar Honorable Mukhtar Aliyu Betara ɗin nan, babu. Amma kila wani ya iya cewa ai daga kabila karama ya fito, kabila sa ba babbar kabila ba ce. Kaga nan ma matsala ce, don jahilci ne. Ba ruwan musulunci da kabilarka, a'a, meye amfaninka cikin al'umma? To yanzu na ba da misalin ɗan majalisa ɗaya mai amfani ga jama'a sako. To bari in ba da wani misalin mara amfani. Akwai ɗan majalisa na yankin Ɗan Sadau, duk kun gani a midiya, wanda ya je garinsu al'umma suka tare shi, suka nakaɗa mai ɗan banzan kashi, suka mai bugun tsiya. Da yawa an gani, aka mai dukan tsiya, aka jajjefe shi, aka yi masa wulakanci, aka lalata motarsa. Tambaya, wannan ɗan majalisa da ne misali daga jihar Borno da wannan ɗan majalisa daga jihar Zamfara, don Allah ɗaya ne? Yanzu wanda yake zuwa ya kawo miliyan 500 cash, duk kuna gani a midiya, ya ajiye, a tattaro matasa ana ba su miliyan 2, miliyan 1 1, 500,000 a matsayin jari, yana daidai da wanda aka yi wa duka? Ban san ko kuna fahimta ta ba. Ina son ku kalli wannan kuma ku kalli wannan. Duk yadda aka je aka dawo, akwai mutane masu amfani. Jama'a, ina so in yi gini ne kan wannan, don abin da zan yi magana yana da alaƙa da wannan. Duka sanatoci ana ba su wani kuɗi da ake ce ma constituency project, kuɗin da ake ba su don su yi constituency project.
Haka nan reps ma ana ba su. Amma wasu ba a ganin nasu, kuma ba a sanin inda kuɗin ya tafi. Har na baku misali, tun da ake gwamnati ba a taɓa yin gwamnatin da ta zo take duddula wa gwamnoni da sanatoci da reps da sauransu kuɗi ba irin wannan. Amma kai sanatan ku ko reps ɗinku me yayi? Ana ganewa? To banda wannan, ana baka mukami ka zama kai ne chairman Senate Committee on Security, kai ne chairman Senate Committee akan commerce, akan kaza, akan kaza, akan kaza. Wannan ma hanya ce ta me? Ta samun kuɗi. Jama'a, muna gane wannan? Ina son in tattaro abin ne mu ga wai ta ina matsalar ta bullo. To duka waɗannan abubuwa, abin da ya haifar da suka kasa amfanar da mu abubuwa ne kama haka: Alfasadul maliyu wal fasadul idari wal fasadul siyasi. Ana ganewa? Abinda ake cewa a kamar ka ce administrative and financial corruption. Administrative and financial corruption shi ne ya kai mu ga abin da muke ciki a yanzu. Tun daga zuwa za a yi primary election, sai aka ce a zaɓo wasu mutane su ne delegate. Su kuma delegate ɗin nan, wani ne ya ɗebo mutanensa ya zuba, don ya san a wata rana nan gaba in za a yi primary election za su yi masa amfani. In sallah ta zo ya ba su rago, idan azumi ya zo ya ba su shinkafa da gero na kunu. Ana tafiya, ana tafiya, su ne delegate, wai delegation su za su zaɓa muku 'yan takara. Shi yasa mu a Najeriya rubabbu ake kawowa guda biyu idan za a yi zaɓe. Rubabbu guda nawa? Guda biyu. Sai ka duba mai ɗan sauƙi-sauƙi sai ka zaɓa, amma rubabbu ne minar darajatul ula, duk gaba ɗaya sun lalace. Don haka already an zaɓa muku mutanen da ba na ƙwarai ba. Idan kuna da wani mutumin kirki da kuke so ya yi takara, ko kafin ya shiga ma zaɓen an wurgar da shi daga mai primary election. Wa yake yin wannan barna? Delegate. Wani zai ce an ba delegate kuɗi. A'a, dama ba delegate ba ne na al'umma, delegate ne wanda masnu'u, asalinsa dama wato creating ɗinsa aka yi. Ni ne ban cancanta in zama delegate ba, sai aka ban delegate. Tun nan zan zama loyal to wanda ya bani mai delegation ɗin. Ba san ko kuma ni ba. Farkon bala'i kenan. Don haka yanzu ina jira ne kawai, ni karen farauta ne, ina jira ne wanda ya bani delegate ya nuna wanda yake so a yi, a yi shi. Shi yasa za ka ga in za a je zaɓen primary election na shugaban ƙasa, delegate gaba ɗaya suna aljihun wa? Gwamna. Idan gwamna ya ce a yi wane, babu wanda ya isa bai yi wanan nan ba. Don haka ma automatically daga jihar Niger akwai delegate 20 misali. Already in na riga na daidaita da wani, zan ce akwai ƙuri'a 20 daga Niger, akwai 20 daga Abuja, akwai 20 daga Kaduna. Kun fahimce ni? Kaga already waɗannan delegation ɗin tun daga nan an fara samun mai matsala. Jama'a, muna ganewa? Idan aka je aka zaɓi ruɓaɓɓu guda biyu, ruɓaɓɓu guda nawa? Ruɓaɓɓen dama da ruɓaɓɓen hagu. Sai a zo a ce za a kara tsakanin ruɓaɓɓe da ruɓaɓɓe. Idan aka kara, mu kanmu da za mu yi layi mu yi zaɓen, sai ana bin mu da kuɗi. E, wanda ya zama baya da munafunci cikinmu sai ya ɗora kan shi ganye ya ce shi for sale ne, a bashi ₦2,000 ya jefa ƙuri'a. Kuma an jima ya zo yana zagin shugaba. Bayan 2,000 ya karɓa, an riga an sallamai tun ranar farko. Duk abin da za a mai, an riga an zalunce shi, ko an zalunce shi ba abin da zai iya yi. Haka ne, shi ma is corrupt, tun da ya karɓi 2,000 ya ce shi for sale ne. Ko ba haka ba? A samu inda za su ba da kuɗi. Idan an gama aka ci zaɓe, Aka zo majalisa, in 'yan majalisa ne, in gwamnoni ne, still kana da interest, ina so in zama Senate President, shi ma sai na kashe kuɗi. Nan kuma yaƙi ne na dollars, zan baka $50,000, $10,000, ko kuma in ka goya min baya na zama Senate President, zan baka kwamiti kaza mai tsoka. Ana ganewa? Duk ba shine karatun ba. Dukkanmu nan wurin, in dai ba ƙananan yara ba, masu ilimi da hankali a nan sun san me nake faɗa. So wannan shine system da muke ciki. Idan ma aka yi zaɓe tsakanin ruɓaɓɓe number one da ruɓaɓɓe number two, ko ruɓaɓɓe A da ruɓaɓɓe B, aka riga aka yi zaɓe, ɗaya bai ci ba, idan aka je kotu, wannan yana da lauyoyi, wannan yana da lauyoyi, zai zama lauyoyin waɗannan da lauyoyin waɗannan kansu ɗaya. To tun da 'yan siyasa ne, kai za ka yi winning, amma ka ja case ɗin don ka ci kuɗi, ni ma zan ja case ɗin don mu ci kuɗi. Wa'innan lauyoyin da aka kira su cikin case ɗin, su ma they are equally corrupt. Don haka ma suna da inda suke haɗuwa a matsayinsu na lauyoyi, su ma they are corrupt. Eh, kar su kama mu da laifi, allegedly kuke cewa ko a babi na zargi, mu je a haka. Eh, amma kuna magana ne da masu hankali. Kila ku boko kaɗai kuka yi, to mu hada musulunci mun san me muke cikinsa. To wannan kenan. Alƙali ma a sallame shi. Idan aka zama abin da aka zama, za a ce maka wannan shine chief joji na ƙasa, sai ya yadda da wane ya tantance shi ko ya yadda a bashi mukami, sai ya gaya masa nawa zai bashi. Wato wannan ciwon ne nake so mu tattauna a mahangar musulunci. An fahimta? Amma wannan baya nuna za mu yi karatu akan manyan ƙasa banda mu. A'a, ni da kai mu ma muna da irin namu, ni da kai. Jama'a, muna fahimta? Yawwa, har malamin islamiyya yana cin hanci da rashawa, illa dai shi ya yi ɗan kaɗan kawai, ya yi kaɗan ma a tsaya ana magana kan shi. Idan misali wannan yaro sunansa Muhammad, baban shi yana zuwa ya gaida ka ya baka alheri, tunda sunan shi kenan, mu kira shi yadda ka kira shi alheri. Wannan yaro sunan shi Abubakar, kila ma baka san baban shi ba. Ana ganewa? Wannan sunan shi Mustapha, wannan sunan shi kaza. Wanda baban shi yake zuwa yana gaida ka yana baka wani abu, kana iya bashi special attention. Ana ganewa ai? Saboda ya baka wani abu. Shi sa baya halarta a je a ba malamin islamiyya kuɗi. In ma kana so sai ka ba malamin islamiyya kuɗi, to ka bashi bai san ka ba, ta yadda in ya tashi hukunta yara zai hukunta su hukunci ɗaya. Amma in dai ya san ka kai ne baban wane, to fa wanan nan ya zama ɗan me? Ɗan gata. Malaman islamiyya, ku yi haƙuri, ita gaskiya sunanta me? Yawwa, ni malamin islamiyya ne, ban san wani aiki ba sai islamiyya. Tun da na tashi, duk inda na kai duniya da islamiyya na kai. Islamiyya ta min aure, duk iya auren da na yi islamiyya ce. Islamiyya ba inda bata kai ni ba, alhamdulillah. Duk abin da ka ganni a ciki islamiyya ce. So kaga ni dan islamiyya ne, kuma na san harkar islamiyya gwargwado tun da cikinta na tashi. Amma idan ana magana akan laifi, ba zan kare mu ba in sa wasu su ne masu laifi, mu ne tsarkakakku ba. Haka karatu yake ba. Ana ganewa? Karatun zai tafi ne gaba ɗaya kawai. Idan za mu gyara, mu gyara. Ita bulala in ta zo ta sauka jikinmu ma sosa, daga baya mu ga me abin yi. To daga cikin ciwuka waɗanda suke fatattaka al'umma akwai cin hanci da rashawa. To bayan gode wa Allah da yin salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, bayan wannan mu sani faqad amara Allahu bil islahi. Asalin umarnin Allah shine a kyautata. Kyautatawa ita ce kishiyar barna. Ana ganewa? Idan aka ce menene opposite, kishiyar barna shine al-islah, shine diddume al-fasad. To Allah ya yi umarni a kyautata. Wannan magana ta fito daga harshen Annabi Musa, yana gaya wa ɗan uwansa Annabi Harun.
Ya ce wa khulufni fi qaumi, kamaye ni zan fita, na baka kujera ta ka zauna, ka zama acting, ka zama a madadina a cikin mutane na. Sai ya ce wa aslih, wa aslih, ka kawo gyara, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata. Ashe shugaba dole ya san a cikin waɗanda yake shugabanta akwai na ƙwarai, akwai maɓarnata. Don haka wanda ka ba jagoranci, matarka ce za ka fita, sai ka gaya mata wa aslihi wala tattabi'i sabilal mufsidina, domin yanzu ka ba ta jagorancin gidanka tunda za ka fita. An gane magana? Annabi Musa ya ce mishi wa aslih wala tattabi' sabilal mufsidin. Allah ta'ala ya faɗi a wata aya ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku saki barna a bayan ƙasa bayan gyaruwarta, ku ci gaba da kawo barna ta nan da can, ta gefe da gefe. To idan aka samu barna ta yaɗu, aka samu corruption, aka samu bribery da sauran hanyoyi na barna, wa muharabatul fasadi faridatun wa darura. Yaƙar wannan barnan farilla ce akan kowa, ban ɗauke maka ba ka ɗauke min. Dole liman ya tsaya tsayin daka ya yaƙi barna. Dole aikin ladan ne yaƙar barna, aikin dattawan unguwa ne tsayawa su yaƙi barna. Ana ganewa? Yaƙar ɓanna farilla ce, darura ne, abu ne da ya zama necessity. Necessity kuke jago? Abin da ya zama dole. Misali yanzu nan unguwa ce, ai nan unguwa ce ko? An yanka filaye a unguwan nan 50 by 100 misali, sai ya zama ana da kwamiti na yaƙi da cin fili. Wajibin hukumomi ne da masu unguwa da sarakuna su kafa wannan. Duk mutumin da ya ci fili ko da taƙi ɗaya ne, wannan kwamitin da aka kafa za su zo su tsaya su tabbatar sun dawo wa al'ummar unguwa da filinsu. Wannan kuma in aka yi haka an yi biyayya ga manzonmu Annabi Muhammad. Annabi yake cewa wanda ya ci filin wani ko da taƙi ɗaya, in aka ce filin wani, to fa idan ka ci na unguwa na kan titi ya fi na cin na mutum ɗaya bala'i. Idan ka ci filin mutum ɗaya za ka yi shari'a da mutum ɗaya ranar lahira a matsayin ka ci filin shi kafa biyu ko kafa uku. Amma idan ka ci filin kan titi za ka yi shari'a ne da duka mutanen unguwa masu haƙƙi a kan layin. Ka san haka. An gane karatu? Don haka yanzu yaƙi da wannan ya zamanto akwai kwamiti da yake yi. Aikinsu kenan su sa ido kada mutum ya gama ginin gidansa ya ɗebe filinsa saboda zalunci ya sake zuwa gaba ya yi rumfa. Yanzu na gaban nan sata ya yi, ya zama mutumin banza kenan, wanda ya ƙi biyayya ga Annabi Muhammad, wanda baya tsoron kabarinsa. Idan mutum yana tsoron kabarinsa baya cin filin layi ko kafa guda ba zai ci ba. Idan kana so ka yi rumfa sai ka bar gininka a can, sai ka yi rumfa ta tsaya ina a nan. Duka mun sani, ba ka buƙatar in ma wa'azi. Na yi misali ne kawai, in ya shafe ka kawai ka je ka gyara shagonka, ba ruwana, ni kawai karatu nake, ba ba haka ba. Kuma ko ina ka je haka ne, duk unguwar da ka je haka ake yi. Bari in dawo 'yan wiwi. 'Yan wiwi bai yiwuwa a ce nan kwata ne wurin yanka dabbobi, amma an yadda a sai da wiwi a gurin. Dole ne shugabannin unguwa su ɗau mataki a kafa kwamiti na yaƙi da shan ƙwaya. Jama'a kuna fahimta? Bi ma'ana a ƙarƙashin wannan duka shi yasa ake samun hisba. Marra aminkum munkaran, wanda ya ga barna falyughayyirhu biyadihi, ya sa hannunsa da ƙarfinsa ya hana. Fa in lam yastati, in bai iyawa, fa bi lisanihi, yayi magana, yayi wa'azi, ya ce ba daidai ba ne dan a bari. Fa in lam yastati, in ya kasa, lalacewa ta kai lalacewa, fa bi qalbihi. Yanzu a nan muke, mutum yana ganin bala'i a unguwa Sai ya zama mai ya kyama a ina? A zuciya. Annabi ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Allahumma inna na'udhu bika min da'afil imani. Allah ka tsare mu daga da'afil iman. Nayi muhadara mai falle 18 akan da'aful iman a wannan garin. Ina ganin muhadarar nan tana nan, wani lokaci na lalubota tunda ina kusa da ku jefi jefi kila mu taɓa wannan da'aful iman. Ba alheri ba ne imanin kai rauni, ba alheri ba ne. Jama'a muna ganewa? In na ce zan ta ba da misali, kowane gefe suna da nasu matsala. Bai yiwuwa ana zaune lafiya a unguwa ka buɗe gidan kallon bol, a ba zai yiwu ba. Yara suna shan taba, suna lalacewa, suna iskancewa. Kai ma ka san iskanci ka kawo. A to ba za a gaya ma ba? A to me za ka mun dan na faɗi gaskiya? Me za ka yi? Ai akwai freedom of expression. Ni ɗan Najeriya ne, saboda ina expressing abin da ya dame ni ne kawai a buga turanci, ba iyakata kenan ba. Za mu zauna ne inda ake lalata mana 'ya'ya mun shiru? Lalacewa mu bata kai haka ba. Wani ya ce a ni ba ruwana, ban buɗe gidan ƙwallo ba, gidan game na buɗe na ƙananan yara. Idan yara na zuwa gidan game za su yi hadda Ƙur'ani kamar yaron nan da ya tashi. Ai gidan game shine kishiyar gidan karatun Alƙur'ani ai. To ya za mu bari a buɗe shi in dai ba mu ba mun lalace ba? Mu ne a unguwa, ni da kai mu 10 mu muke da gida. A dokar ƙasa mu ne 'yan unguwa. Sai mu zo mu zauna da lauya mu mai tsari mu ce mu unguwan nan ba ma son iskanci kowane iri a nan wurin. Ana ganewa? To kar in koma karatun tarbiyya, na san kun fahimta, bari in wuce. Dukan ba daɗi to amma kowa ya je yayo kansa ya sosa. Yanzu dai wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. War rishwatu, kaga cin hanci da'un wabilun, wani ciwo ne mummuna, wa maradun khatirun, wani rashin lafiya ne mai hadari wanda haka ne ko tahullu bi sababiha min ash-shururi bil biladi ma la yuhsa. Dalilin cin hanci ƙasa tana shiga sharrin da baya kirguwa. Dalilin cin hanci ƙasa tana shiga sharurrukan da ba za su kirgu ba. Ba su ko ci magana ba. Yanzu idan ka ɗauki cin hanci da polis suke karɓa a Najeriya, haƙƙi nawa ya salwanta? Polis da kotu da lauyoyi masu unguwanni da sauransu sun taimaka wajen kawo bandit. Polis. Ato in gaskiya ta zo kanka ba dai ka ji ba, ko ba haka ba? Da polis da alƙalai da lauyoyi, idan ba Fulatani ya ci gona, abin da ya ci zai kai 10,000 ko 20,000, sai a kawo shi a tilasta a sa ya biya dubu nawa, 10 ko 20. Wannan shine adalci, wannan shine umarnin Allah, wannan kuma shine abin da aka sani a dokar ƙasa, constitutionally haka yake. Amma alƙali tun da ya ga Bafulatanin nan ba ƙauye ne, yana tsoron kotu, ana ganewa, yana tsoron alƙali, sai a ce je kawo saniya 5 za a kashe magana. A zo ba a kashe magana ba, a je kawo saniya 3, sai a cinye wa Fulatani saniya 10. Bayan an haɗa baki da mai unguwa da 'yan sanda da alƙalai an sai da burtali. Yara nan da yawa ba ku san burtali ba ko? Hanyar da shanu ke bi, ko ina ana fidda kafa 50 inda shanu zai bi su je kiwo. Yanzu don Allah ba nan shanu suke bi ba kan titi su hana mu zaman lafiya? Ba haka ba ne? Aslan ya kamata akwai hanyar shanu tsakanin gona da gona, akwai burtali hanyar shanu. Mai unguwa da waɗanda suke da alaƙa da mulki sai a haɗa baki sai a sai da wannan burtalin, sai ya koma tsududu kafa 2 ko 3. Tun ana cinye ma fulanin shanu shanu shanu, ka san mutumin ƙauye bai iya lalacewa ba, in ya lalace bala'in yana yawa, ko ba haka ba? Da fulanin nan bala'i ya bala'i, dama cikinsu kuma akwai wanda ba na Allah ba, sai suka fara sata shanun junansu. Ni shanuna sun ƙare, sai mu haɗa kai da wani da wani a je a sace shanun wani. Da haka suka fara, ana sace shanu, ana sace shanu, sai aka gano ma sace shanu ma wahala ne. Idan aka sace mutum suna zaune za a kawo musu kuɗi ana godiya, sai suka fara ɗaukewa mutane.
Sai aka samu 'yan siyasa marasa tsoron Allah, sai suka ce aiko wannan abin da yake faruwa na rashin tsaro zai amfane mu, ya za a yi mu yi amfani da shi don mu cimma burinmu na siyasa? Shikenan suka tsoma hannunsu na me? Na siyasa. Yau da ga inda muka kai. Allah ya sa abin ya kawo ƙarshe. Jama'a, kun fahimci karatu? Duka abin ya fara ne daga cin hancin mai unguwa da ɗan sanda daga ina, yau ga inda ya kai mu. Shine wannan magana ce nake fassarawa wai don ku gane cewa duk garin da aka samu ba da cin hanci da rashawa, to lallai sharri zai faɗa wa garin wanda ba zai kirgu ba. Wa rishwatu, ita rishwa, kullu ma yadfa'uhu al-mar'u min malin, duk abin da zaka bayar na dukiya, wa jahin ko matsayi, wa nahwihi. Akwai mutumin da ya fi ƙarfin ka bashi kuɗi, ya wuce ka bashi kuɗi, amma yana buƙatar ka bashi matsayi. Wani baya son kuɗinka, abin da yake so a wurinka kawai matsayi, ka bashi daraja, ka ɗaga shi, shikenan. Duk abin da za ka bayar liman tawalla amalan min a'malil muslimin, ga duk wanda ya jagorancin wani aiki daga cikin ayyukan musulmi. Bi ma'ana nan ina magana ne a under Islamic ruling ma kenan, ba ma democracy ba, wanda duk bala'in ta mun riga mun ji a baya ko democracy gidan bala'i. A kware kuwa, wai ana tsoron a faɗa. Idan al'umma suna demokaradiyya, su da samun zaman lafiya daga nan har ranar tashi alkiyama. Eh, wannan dai ita ce gaskiya, domin duniyan nan ta Allah ce, shi kuma akwai abin da ya yarda a yi mulki da shi, shine Qur'ani. In za mu dawo, mu dawo. We are the ones to change, not the system. Yawwa, shi yasa suka ce, but in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be, whatever the condition may be. Wani ya yi littafi ya ce "Democracy a Religion", addini ne mai zaman kansa, in ka shiga ciki ka baro naka kenan. Littafi ne, Democracy a Religion. Wani ya yi littafi ya ce Demokradiyya Sanamul Asri, duk akwai su. Wani ya yi littafi ya ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Har ma a ciki ya ce duk wanda ya rubuta doka ta karo da ta Allah a wata majalisa, wannan mutum ya yi ridda, ya fita musulunci. In dai akwai doka Allah ta ce eh, kai sai ka je ka zauna ka goyi bayan a'a, to wannan ya kafurta mutum, kuma haka yake. Jama'a, muna gane wannan? To wancan tsari yana nan. Idan muka ɗauka yanzu ma muna kan tsarin musuluncin mu je, to duk wani abin da za a baka don ka ba mutum abin da bai cancanta ba, liyatawassala bihi almuti, domin wanda ya ba da ya kai ila ma la yahillu lahu, ya samu abin da bai halatta gare shi ba. Abu ne bai halatta gare ka ba, amma sai ka ba da wani abu don ka same shi. Kawai ka zo ka ga gidan mai ana layin mai, kai ne na wajen 200, sai ka zagaya ka samu manaja, ka ce, "Manaja, ya za a yi?" Ce, "To ya kake ganin za a yi?" Sai ka damƙi 5,000 ka miƙa wa manaja, sai ce ka zagayo ta ƙofar da take out. Kai da ka ji out, ai ka san cewa upside down ne ko? Akwai in, akwai me? Sai aka ce kai ka shigo ta out. Yaya abu yayi? Yanzu mutum 200 nan ranar lahira suna da shari'a da kai, don yanzu ka nemi abin da bai halatta gare ka ba, ka same shi ta hanyar mai ba da cin hanci. Ai kun gane ai? Yawwa, to mu ga kanmu gaskiya mana. Mun lalata ƙasa ba muna complain. Nu'ibu zamana na wala aibu fina. Muna aibata zamaninmu bayan mu ne matsala. Wa mali zamanina min aibin siwana. Zamaninmu bai da wani aibi, mu ne matsala. We are the problem. Ba wai system ɗin mu muka lalata shi. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzan Allah, wa takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amanar da aka ba ku. Ka sa uniform na ɗan sanda ka rantse da Allah zaka kare ƙasa, kar ka ci amana. A baka alƙur'ani kana alƙali ka rantse da Allah zaka yi adalci, kar ka ci amana. Kana gwamna ka rataye alƙur'ani ko Bible ka rantse zaka yi adalci, kar ka ci amana. Muna ganewa? La takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzan Allah, Kar ku ha'inci amanar ku wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. To kaji menene wannan algulul? Ka ci abin da ba naka ba fil ganaim. An yi yaƙi an kawo ganima, ka ci abin da ba naka ba. Wasariqatu mina, ko kai sata a ciki. Wa khiyanatu kull wal khiyanatu ko wa khiyanatu kullama yu'tamanu alaihi nas, da yin ha'inci a cikin duk abin da aka baka amana, min malin aw ko aw ahalin aw sirrin. In na baka amanan sirri karkaci. Ana ganewa? Ka san da an yi magana amana, menene yake zuwa mana rai? Kuɗi. Idan aka ce wane maciyin amana ne, ana nufin in an ba shi kuɗi yana mai yana cinyewa. Eh, maciyin amana ne. Amma wanda ya fi kowa cin amana shine wanda ya ci amanar Allah. Ana ganewa? Wanda ya fi kowa cin amana, wanda ya ci amanar Allah. Wai kamar yaya kenan? Yanzu akwai wanda ya kai boka cin amana Allah? Akwai wanda ya kai mushrikai? Wani yaro kwanan nan ana yawo da shi a Facebook, an ce mushi waye Allahnka? Ya ce ɗan anti. Waye Allahnka? Ya ce ɗan anti. Shi ɗan anti ya sani. Yaro da ƙaton carbi a wuya. Waɗanda suka ɗora yaran nan a bautar wani Allah, akwai wanda ya kai su cin amana? To amanar addini ta fi kowane amana. ‘Yan bidi'a a Najeriya sun ci amana addini. ‘Yan bidi'a sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzan Allah, sun ci amana al'umma musulmi. Sun koya wa mutane ƙin Allah, su bari a bi sunnar annabi. Ina yanzu kwanan nan an taso da sabuwar fitina, wai annabi na tuba, na tuba ga annabi. Me Allah ya ce? Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Ya ku muminai, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. In dai tuba ake magana da sunan ibada, ga wa ake tuba? Ga Allah. In ko kana maganan tuba ne na bawa da bawa, za ka iya tuba zuwa ga annabi. Misali yanzu na saba maka, sai na ce wani abin da nema na tuba ka yafe min. Bi ma'ana ina ba da haƙuri. Me ya tuba? Ba haƙuri ba shine tuba ba. Wannan kan ba matsala. Amma in tuba kake magana da sunan ibada, ga Allah kaɗai ake tuba. Amma da yake mu Najeriya gidan dirama ne, duk wanda zai kawo fitina sai ya soko ta saboda cin amana addini. Amana ta farko kenan. Sai amana ta biyu shine amana sirri. Shi yasa ba kowa aka yadda wa gawa wanka ba, saboda ba kowa yake da amana ba. Ba komi ka gani zaka zo kai bayani ba. Ana ganewa? Likita amana aka bashi na mara lafiya, ko ba haka ba ne? Malami amana yara aka bashi, ko ba kowa ya ji tsoron Allah ya riƙe yaran nan da sauran amanoni. Daga nan sai amana kuɗi. Amma da yake mu 'yan duniya ne, kuɗin ne gabanmu. To wannan muje. To inna fashwal fasad al-idari, inna fashwal fasad al-idari, yaduwar fasadi na administrative corruption kenan, huwa isa'atu istikhdami al-wazifati al-amma, shine mutum yayi amfani da al-wazifatu al-amma, public office. Ana ganewa? Wato yayi amfani da ita ta mummuna hanya, shine isa'a, bin mummuna hanya, ka yi amfani da ofishinka a wusti imalu sulɗatil amma, ko kai amfani da wani mulki na al'umma, litahqiqi makasiba khassa, don ka sama wa kanka makasib, ka sama wa kanka mai abin duniya naka, kamar yadda 'yan siyasa suke yi. Mutum zai baka aiki a matsayinka na ɗan kwangila, contractor, a baka aiki a ce gwamna za ka ba shi 20% na kuɗin aikin. Kuma in za ka ba gwamna, don kada a kama shi kamai alert, EFCC su taso, su ma da yake EFCC akwai alamun tambaya a kansu, ba wasu tsarkakakku ba ne.
Amma dai yanzu su ɗin ne dai aka fi tsoro fiye da Allah, ko ba haka ba? To wai sai gwamna ya ce a kawo su a dala, sai a je a canjo su a dala. Idan an ba da aiki na naira miliyan 100, miliyan 20 na gwamna ne. Ya za a yi ɗan kwangila ya aiki da kyau? Daga nan zuwa bakin titi, ka je ka duba titin nan ya fashe ko bai fashe ba. Shekararsa nawa da yi? Ya shekara 10? Ya fashe ko bai fashe ba? Ya za a yi aiki mai quality? An riga an cire nawa? 20%. An biya kaza. Wanda ya kwangilar an haɗa shi da kurayen da shi ma kafin ya samu kwangilar sai da ya ba na kusa da gwamna kuɗi na kaza. In an shiga mitin na zartarwa, tun da contractors guda 10 ne ina so in samu, duk wanda za su ba da shawara a bani sai na bi gefe na sallame su. Idan aka ban contract ɗin, already na kashe 30% na kuɗin, gwamna ya ƙwace 20%, na siyo kaya na 20%. Ƙarshe dai mutane za su ji jiki. An fahimci karatu? Wato ina yin ta ne a buɗe, ba daɗi. Eh, ato idan karatu ya biyo kan gwamna, ai kawai ya saurara, in zai gyara ya gyara kafin a je kabari, ya saurari laccar baya. In karatu ya biyo kan ciyaman, in zai gyara ya gyara. Ana ganewa? In ba zai gyara ba kuma ya jira shiga shi wuta. Don ba yadda za ka ci kuɗin mutane a lahira Allah ya ƙyale ka, bai yiwuwa, ba dubara. Ko 'yan ɗariƙa masu cewa za a sa mutum a aljihu, su ma sun san ƙarya suke yi. A wani aljihun? Wanda zai sa ka aljihun ina ya ga riga? Kowa na tsirara in ba ƙarya ba. Ba wani aljihun da za a saka, ƙarya ce wallahi. In za ka daidaita da Allah, ka daidaita da Allah tun kafin ka bar duniya. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man kanat indahu mazlimatun li akhihi min malin aw irdin aw annabi ya faɗa, duk wanda yake da wani abu na zalunci da ya zalunci yan uwansa ko dan uwansa na dukiya ko mutuncinsa ko wani abu, ya yi ƙoƙari a warware a duniya. Idan aka je lahira babu kuɗi a can da zai biya, magana ake ta lada da zunubi. In baka gane ba, sai annabi ya ƙara ma bayani a wani hadisi, ya ce a tadaruna manil muflis? Kun san wane ne mara arziki, talaka, matalauci? Suka ce eh, wanda bai da kokobo. Annabi ya ce a'a, ba shi ba ne. Al muflisu fi ummati, fallasashe, matalauci cikin al'ummata, man ya'ati yawmal qiyama, wanda zai zo ranar lahira bi salatin wa siyamin wa zakatin, zai zo yayi ayyuka na ibada daban-daban, ya tara lada, amma kadasha tama haza, ya zagi wancan, wa akala mala haza, ya cinye kuɗin wancan, ya zubar da mutuncin wancan, ya taɓa wancan, ya taɓa wancan. Sai a ɗiba ladar shi guda 100 a ba wancan, 200 a ba wancan, 300 a ba wancan. Idan lada ta ƙare, waɗanda ke bin shi bashi ba su ƙare ba, sai a ɗebo zunubinsu a zuba masa, daga ƙarshe a jefa shi wuta. Yanzu waye asara? Mun gane magana? Ashe lahira, lahira ba fa yadda ake ganin duniya haka take ba. Bakinka zai fidda ka, ba dai lahira ba. Lauya zai tsallakar da kai, bai isa ba. Alƙali bai isa ba. Lahira lahira ce, ko dai lada ko me ko zunubi. So da haka mutum ya yi amfani da muƙaminsa don ya sama wa kansa wani abu. Indama ya kuma muwazzafin bi qabuli rishwatin, duk lokacin da ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani ya karɓi rashawa litashili aqdin, dan ya sauƙaƙa wani ciniki da za a ƙulla. Wane bai cika ƙa'idojin a bashi kwangila ba, amma ya riga ya sallami waɗanda za su bincika ko ya cika ƙa'ida. Muna ganewa? Yanzu gidan mai akwai masu bi wanda gwamnati ta sa ta ba su motoci da abin awo, suke yawo su duba wane gidan mai ne yake tauye mita. Gwamnati ta yi wannan. Amma waɗanda aka aika ɗin, in suka je suka kama mutum da tauye mita, sai a je ofishin manaja.
Sai a kawo musu ruwan sanyi, cin hancin farko kenan, su sha ruwan sanyi su miƙe ƙafa, a buga musu AC. Ce to kun dai ga abubuwa, to nawa za ku bada? To kaza kaza, a daidaita. Yanzu ya yi amfani da me? Da matsayin da yake da shi, ya yi abin da ya yi. To haka in za a bada kwangila, haka abin yake. Jama'a, muna ganewa? In za a bada aiki, haka abin yake. A duk lokacin da kake ma'aikacin gwamnati, ka karɓi wani kuɗi don ka sauƙaƙa ma wani samun wani cinikayya, au bi qiyamil muwatini bi daf'i rishwati ila al muwazzafin, ko kai ɗan ƙasa ka je ka ba ma'aikata wani abu, wal mas'ulin, da waɗanda suke amana take wuyansu a wajen hukuma, ka ba su wani abu don ka samu wani abu. Wai wannan abin da nake faɗa ana yi a Najeriya ko ba yi? Ana ɗaukan aiki a NNPC. Don Allah, idan ana ɗaukan aiki a NNPC, kuna sani? Eh? Idan ana ɗauka aiki a irin su CBN, ana sani? Idan kaga sun saki sanarwa, formalities ne kawai, amma an riga an me. Wai a Najeriya, wai ana ɗaukan yara Police Academy a jiha, sai a baku mutum 15. Yanzu jihar Niger local government nawa ne? 20? 25. Idan aka baku mutum 15, wane local government ne bai so a ɗauki ɗansa Police Academy? Eh? To ai haka ake yi. Ni balangada ne. Ka san balangada? Balangada wanda aka yi a gabansa, ai shi ne balangada wanda aka yi a gabansa. Ni na tura yaro, duk wani mataki da ake tsallakewa ya tsallake, duk abin da ake nema an samu. Da aka rasa yadda za a yi, wai sai aka ce ana neman tsawo 1.7, washi kuma ya samu 1.6 point wane ne, wani dan point ɗaya wai shi ne bai kai ba. Sai muka gane inda aka sa gaba. Daga baya Malam Nuhu mai kyamara gashi, mun je wani masallaci daidai wannan satin, sai na musu taratsi na ɗan tona asiri, maganar har a jarida. A satin sai na ga sanarwa wai waɗanda aka yi majarabawa a Police Academy aka yi disqualifying ɗinsa a tsawo, tunda ni complaint ɗina a tsawo ne, sai aka ce su zo. Muka sake tura yara. Da yaro ya je ya kira ne ya ce, "Baba, eh, a cikin wanda aka yi suka ci akwai wanda har saman kanshi ina gani," bi ma'ana ɗan guntu ne shi, amma tsawon shi ya me ya kai. Ba magana ake ta tsawo ba a nan gurin, magana ake ta cin hanci da me. An ce a Najeriya ana bin federal character. Wannan federal character ɗin kuskure ne. Jihar Naija, Suleja kawai, ƙaramar hukumar Suleja ta fi wata jiha a South South yawan mutane. Kun fahimta? Bai yiwuwa Kano da take da 44 local government a bata mutum 20, Bayelsa da take da abin nan local government takwas a bata mutum 20. Kaga wancan za su tura yara bibbiyu har da ƙari, can kuma sai an yi shekara nawa ba su samu ba. Wannan adalci ne? Shi yasa shi musulunci ba wai yana kallon equality ba ne. Akwai differences between justice and equality. Idan kai applying equality, za ka zama baka da adalci. ‘Ya'yanka biyu, ɗan shekara 15 da ɗan shekara 2, yadi ɗaya ne zai musu? Yadi ɗaya ne zai musu? Kenan wannan ka bashi yadi 5, wannan ka bashi yadi 2, ko ba haka ba? Yanzu me ake so ka yi applying a nan? Justice, ba equality ba, ba equality ba. Kaga yanzu an cuci Kano. Katsina mai 34 local government an cuce ta. Niger mai 25 an me an zalunce ta. Ba balance. Duka abin da yake kawo wannan cin hanci ne da rashawa. Allah ya gyara zuciyarmu.
Matasa, wannan karatun da ku nake, in dai kuna so Najeriya ta gyaru, to tsakani ga Allah sai mun tashi tsaye. Ka ɗauka kai za ka gyara Najeriya. Kuna ganewa? Mun je ƙasar Ghana, ƙasar Ghana, a Ghana ma mun je region tara, su region gare su, kamar da muke da geopolitical zone ko, su suna da region region. Mun je region tara da awa ya kai mu region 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 region, mun ta zagayawa, Eastern Region, Ashanti Region, wane ne region, muka ta yawo. Farko a kwana 19 ne da muka yi ko, ban taɓa ganin wuta ta yi haka ba. Wuta kyam. Da Najeriya da Ghana wa ya fi arziki? Za a haɗa? Amma wuta ta tsaya a Ghana, ba ta tsaya a Najeriya ba. Saboda me? Matukar akwai masu kamfanin Mikano da kamfanin kaza, ba za su bari wuta ta tsaya ba. Duk wanda ya ce maka za a samu wutar lantarki a Najeriya, ka ce mishi yana yin ahalamul yaqaza, ahalamul yaqaza, mafarkin farke, wato mutum na farke na mafarki. Yawwa, ba zai yiwu ba. Saboda wayanda suke supplying Mekano yanzu fa, Mekano wanda yake da tati wane ne ɗin nan, akalla ya kai 15 million kuɗi ake samu. So ba zai yiwu su bari a samu wuta ba. Amma Ghana an samu wuta. Kuma Ghana da talaka da masu kuɗi suna zama a Accra, babban birnin. Ga gidan mai kuɗi babba a gefen shi, ga gidan talaka, kuma kowa na sha'aninsa. Amma mu a nan fa sun koro mu daga cikin gari, sun tatso mu nan wurin. Ba haka ba ne? Batun security, mafi yawan tafiya da dare muke yi, sai nema wanda yake mana jagoranci complain ci tsakani ga Allah ni ba ni son tafiyar dare gaskiya. Kai tun ina nuna a fuska har na mai baro baro, sai ce a'a, nan ba Najeriya ba ce, ka kwantar da hankalinka. Sai mu fara tafiya 10n dare, mu kai ƙarfe 3n dare, hankali kwance, ba wanda ya ɗauke mu bare ya kira ba shi kuɗi. Jama'a, kuna ganewa? Wai ni da ne wa'azi na faɗi gaskiya da dalilin da ya sa muka shiga bala'i, sai in ga wasu mutane sun zo min gida da babbakon kaya, wai na yi laifi. Amma kuma ga Bello Turji yana live, bai laifi ba tukun, shi ba je inda yake ba. Najeriya, Bello Turji yana live a TikTok, ire-iren su har live suke a TikTok. 'Yan Boko Haram, wallahi ga shafukan 'yan Boko Haram a TikTok suna live, ba wanda ya kama su sai ni mai wa'azi. Habba malam, in na hau mimbari ai ban ganin ka, Allah da manzo nake gani. Zan ganka ne? Ai ban ganin ka ai. To me za ka yi? Faqadi ma anta qad, inda ma taqdi hadi. Ni za ka yi? Ana gaya ma muna cikin bala'i. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon ba Annabi Muhammad ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rashi wal murtashi wal ra'ish. Annabi ya ce, ko Annabi ya tsinewa mai ba da rashawa da wanda ake ba rashawa da wanda yake aiki tsakaninsu har wannan rashawar ta tabbata. Yanzu fa idan ka zo da bill, ka zo majalisa kana so a yi passing bill ɗinka, za a yi maka wani project, wai abin da ake so sai ka je ka ga wasu mutane ka ɗan sassallame su, idan aka zo majalisa za su yi supporting. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce? Wato komi a Najeriya na kuɗi ne. Musulun musulun fa aka zo, musulun musulun gwamnati. Aikin hajji ya tashi daga wajen miliyan 4 ya tafi 8 a gwamnatin musulun musulun. Yanzu wannan wanda ba musulmi, Kirista ne ya ci zaɓe a Ghana, Kirista, mataimakin shugaban malamai na Ahlus Sunna na Ghana, kamar abokinsa ne ko amininsa, ya kira shi a tafi Saudiya a je a ga nawa ne mutumin Ghana zai kashe kuɗi ya zo aikin hajji, iya kuɗin kar a ƙara ko kwabo, a zo da shi haka. Da aka zo da bayani sai kuɗin ya zama an samu ragin kusan miliyan 2.700 na kuɗin Najeriya. Sai ce to a rage wa 'yan ƙasa masu zuwa aikin hajji, shi ba musulmi ba ne. Ana ganewa yi? Su kuma wayannan sun zo malamai ne ma gaba gaba. Allahu akbar.
Mutum ne kuka sani ba ku da mutunci a gurinsa. Yanzu don Allah, akwai malami ɗaya mai mutunci wurin shugaban ƙasarmu? In akwai shi, ka faɗi wane ne shi wanda yake da mutunci a gunsa, wanda in yau yana so ya yi abu, in ya ce ya bari zai bari. Ka gaya min malamin, ko a sunna ko a bid'a, ko ma a ina yake kai, ko a tsugune yake ko a tsaye yake, faɗi malamin. Ba shi ya yi amfani da su, mota suka tura ta baɗa masu ƙura, saboda su ma ba su da kan gado, ba a zauna an yi ta da wajewa ba. Kun ga Rara din ya fi malamanmu mutunci a wajen shugaban ƙasa. Rara my friend, Rara my friend, har runguma Rara ake, kuma ya samu kuɗi. Su ko malamai abu ɗaya suka samu, shine zagi. Malamai zagi ɗaya suka samu, mu ce zazzagi malamai, alhali ba a ba su ko kwabo ba. Bayan Allah suna nan cikin talauci jiya yau. Wato ba haka ba ne? Mu dama Allah ya taimake mu, muna cikin wanda ba mu yi ba. Allah ya sa tun farko mun gane. Wani ya zo ya samu har gida, wai zai gamsar da ni akan wannan musulun musulun. Na ce kai, a demokaradiyya musulunci bai tsurowa a demokaradiyya, sai idan ganye zai fito akan dutse. Ya gane ai. In dai kaga musulunci ya tsiro a demokaradiyya, to sai ko in idan ganye zai bullo a bisa dutse ya tsiro. Ka ko ga ganyen da ya tsiro a bisa dutse ba mai dorewa ba ne in ma ya tsiro. Yau in baka gane ba, sai ka je ka kalli shari'a Zamfara. Ka fara shari'ar musulunci, baka da soja na federal government ne, baka da police na federal government. Wa ka tanada dan ya kare shari'ar? Domin ita shari'a ba a yin ta sai an tanaji rijalun da za su kare ta. Eh, bari kan koma wani karatu. Ba ka iyawa kawai, amma za ka iya a ƙarƙashin democracy ka fito da wani tsari na al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Za a yi sauƙin sa maka ido. Kar ka ce za ka shari'a, ka ce kawai wata ƙungiya ce mai faɗa da barna, wato rashin daidai, war against indiscipline. An gane ai, sai kai dubara. Amma baka iyawa, baka da soja, baka da police, baka da sannan baka da source of income, gwamnati ke baka grant sai ta riƙe. A ga da uwar da zaka shari'a zai yiwu? To ƙarya ce, ƙarya ce kawai. Kowane mutum yana da tactics, amma wanda suka yi abin muna kyauta musu zaton sun yi dan waye? Domin Allah. Amma ka sani kafin ka yi abu, mai halar ya ce wa yas'al ulama, ka je ka tambayi masana, abin zai yiwu? A'a, me ya kamata mu yi? Yanzu kuɗin da aka kashe wurin yin wannan, wallahi da makarantu aka giggina, makarantu makarantu, yara na hadda Qur'ani, suna sanin addini. Kai malam, yaran in suka san addini, in shari'a ta zo da kanta lokacin ta ya dole ma a yi ta, saboda sun san Allah kuma Allah za su bi. Amma mutumin da yake bai san Allah ba, shi zai ba Allah ta ina? Ku duba abin da Usama bin Laden yayi. Yanzu da an ambaci Usama sai ka ɗauka wani mujahidi ne wanda ya taimaki musulunci, haka mutane ke zato. Amma ɓarnar da yawa musulunci tana da yawa. Wannan kuma ita ce gaskiya. Ɗan gidan masu kuɗi ne, kuɗin da ya kashe a wajen yaƙe-yaƙe, yaƙin da bai amfane mu ban, baƙin jini ma ya jawo musu da'awa. Sai muna gane wannan ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Duk mutumin da ya investing akan ilmantar da mutane da sanar da su waye Allah, malam, ba zai yi asara ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi, shekara 23 yana kira zuwa ga tauhidi. A shekara 23 nan yayi 13 a Makka, yayi 10 a Madina ko? Da Annabi ya rasu, gaba ɗaya abin da ya samu na nasara, na'am, gaba ɗaya abin da Annabi ya samu na nasara, ya samu nasara ne Makka, Madina, Ta'if da wasu wurare a Jaziratul Arabiya. Amma da yake Annabi ya yi nasara, Annabi ya yi nasarar karantar da ɗalibai, waɗannan ɗaliban su suka ɗauki musuluncin, wani ya bugo har Najeriya ya kawo shi, wani ya buga Misira ya kai shi, wani ya buga Bahrain ya kai shi, wani ya buga China ya kai shi, wani ya buga, sai ga musulunci ya baje duniya. Annabi ya koma ga Allah, amma almajiransa sun zama su ne super power. Jama'a, muna ganewa? Saboda Annabi ya yi investing ne a karantar da mutane Allah, ya nuna musu wa Allah. Mutum ɗaya Annabi ya karantar cikin garin 'yan bandit masu fashi da makami, Abu Zarr Gifari, mutanen Gifara. Ɗan garinsu ne guda ɗaya musulunta, ya zauna hannun Annabi ya koyi addini na ɗan ƙaramin lokaci, ɗan ƙaramin lokaci.
Amma wannan mutum ɗayan, wata rana ana zaune a Madina, sai aka ga ƙura tana tashi, sai aka yi zaton dawaki ne da arna aka kawo wa Annabi hari. Kowa ya ɗauki shiri, aka shirya. Suna matsowa kusa, sai aka ji a cikin wannan ƙura ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana takabbara. Wane ne wannan? Almajirin manzan Allah ne, Abu Zar Gifari. Ya samu nasarar musuluntar da ƙabilar sa gaba ɗaya, har ma da makwabciyar ƙabilar sai musuluntar da su. Amma yau kana ɗan izala, in za a yi wa'azi a ƙauye ba za ka ba, in za a yi na birni inda za a ci masa da maiko za ka. Izala kirki kake yi, ba ƙarya kake ba? Ba haka ba ne? Ai ga shugaba, wa'azin ƙauye mutum nawa ke zuwa in aka sa wa'azi a ƙauye? A to ba dan izala ba ne ni, ban san abin da ake ba ne. A ko ba haka ba? Wa'azin ƙauye ba mu san zuwa, wa'azin birni fa malamin da ka manta da shi ma sai ka gan shi da nisfu saki. Wa'anda suka zo suka koyar da addinin ba sa son jikinsu ne? Kowane gefe ka koma, in dai ka koyar da addini, yanzu wannan al'ummar za ta gyaru ne in aka ilmantar da ita. Yanzu nan mafi yawa da muke masallacin nan, almost 90% matasa ne ƙasa da shekara 40. 90% yanzu haka a nan. Ya za a yi mu gyara zuciyarsu, mu samu 'yan sanda masu tarbiyya, alƙalai masu tarbiyya, wanda ba su cin hanci da rashawa, hasali ma suna hana yi? Domin a cikinmu na akwai gwamna, Allah shi ya sani. A cikinmu na akwai ciyaman, Allah shi ya sani. A cikinmu na akwai wani darakta, akwai wani kaza. Shin ka shirya ka canja? Lokacin da Umar ɗan Khaɗɗabi, lokacin da ya zama shugaban musulmi na duniya, lokacin mu ne super power, ga dukiya nan a cikin baitul mali, an rasa ma abin da za a yi, amma jikin Umar akwai faci ya fi 20. Da aka samu delegation daga ƙasar Turawa suka zo suna neman Umar ɗan Khattabi, wa wani mutum ne ya hargitsa duniya, suna son ganin shi da idonsu. Ina Umar? Aka ce in kun gangara can za ku gan shi. Gangare kuma suka tafi lambu, gangare suka ga mutum a kwance a gindin bishiya, ba shimfiɗa ko na buzu, shi kawai a ƙasa ya kwanta a gindin bishiya, daga shi sai yar gajeren sanda da yake riƙe ta, wanda yake wa mutane ladabi, kai kai, iyaka take. Suka mai magana suka ce malam tashi, muna neman Umar ɗan Khattabi, Amirul Muminina. Ya ce to Umar ɗan Khattabi dai ni ne, Amirul Muminina kuma su suka ce wai ni ne. Turawan nan suka girgiza kai suka ce hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta. Ka yi shugabanci, ka yi adalci, ka samu natsuwa har kai bacci. A samu wani sanata ya zo cikinmu ya gani, ko wani raf, kun ga dai wani da ya sha bugun tsiya a ɗan sadau. Sauran ma abin da ya sa ba su sha bugu ba, ba su je ba ne, shi ma tsautsayi ne ya kai shi. Ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah, Sa'idu Ibnu Amir, yaro ne ɗan shekara 21 zuwa da biyu. Yaro ne ɗan shekara 20 da nawa? Da ɗaya zuwa da biyu. Ya zo ya sallama a fadar Umar ɗan Khattabi. Umar ya ba shi dama ya shigo, ya ce na zo yi maka wa'azi ne. Wa'azi ba tsoro a cikin almajiran annabi. Ya ce ina jinka. Ya ce ittaqillaha fin nasi. Umar, ka ji tsoron Allah game da mutane. Wala takshallaha wala takshan nasa fillahi. Kar ka ji tsoron mutane game da haƙƙin Allah. In dai haƙƙin Allah ne a fidda shi kawai, ba tsoro. Bayan ya gama mashi wa'azi sai ya ce na gode, kuma dama irin ku matasa nake nema su taimaka man a wajen tafiyar da gwamnati. Don haka yanzu abin da nake so, ina da wani gari da ake cewa Himsa, gari ne na mutane 'yan bala'i, ba su da kirki, ina so in baka gwamna a can, suna da complain, suna da matsala. Ya gaya mai, ya ce zan baka gwamna. Ya ce don Allah kada ka fitine ne. Ya ce a ai Ya za ku ɗora min mulkin gaba ɗaya, kai kuma in ce ɗan wani ɓantale zan baka kake karɓa? Ai kawai dole sai ka yi. An gama, ya rubuta, ce maza ka je ka yi gwamna. Sa'idu ɗan Amir ya je yana gwamna. Ba a daɗe ba wasu mutane suka zo daga garin kamar yadda suka saba zuwa da complain. Umar ɗan Khattab ya ce, yaya sabon gwamnan ku? Shi lafiya lau. To ku rubuta min sunan talakawan ku hatta a sudda hajatahum, in biya bukatarsu. Ku lissafa min sunan talakawa a ba su taimako. Fulano faqirin wa fulano faqirin wa fulano faqirin wa Sa'idu ibn Amir. Suka ce wane talaka ne, wane ma, wane ma, a sa shi. Sai suka ce a sa Sa'idu dan Amir cikin wanda suke neman taimako. Sai ya ce waye kuma Sa'idu dan Amir? Sai suka ce wali na, gwamnan mu, gwamnan mu. Wa innahu latamurru alaihi la ayyamu tiwal, akan samu kwanaki da dama su shuɗe duna an tuka da fi baitihi naro, ba tare da an hura wuta a gidansa bari a dafa abinci. Yana gwamna, babban jiha ce a Misra bin nan a Syria, Himsa. Da aka gama, Umar ɗan Khattab ya sa dinari 1000 a cikin jaka, ya ce wannan kyauta ne daga baitul mali, halal ne ya ci abinci ya samu ƙwarin gwiwa ya yi mutane hidima. Ana zuwa mai da wannan kuɗin sai ya kama faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa habbat zawjatuhu madhuratan, matar shi ta taso a firgice ta ce ma bika ya Sa'id, me ya same ka ya kai Sa'idu? Amata amirul mu'minina, sarkin mumina ya mutu ne? Ya ce al'amru a'azamu, ai abin ya fi mutuwa sarkin musulmi, bala'in da ya taso ya fi wannan. Me ya faru? Ya ce dakalat alayya duniya litufsida akhirati, duniya ce ta shigo gidana don ta lalata man lahirata. Ta ce takallas, watsar da ita ka huta. Kaga bambancin waɗancan mata kuma da namu. Daga ƙarshe wannan kuɗin aka sa a jaka aka raba wa mutane. Wai me nake so in kawo ba labarin ba, wane ne ya koyar da Sa'idu ɗan Amir ɗan shekara 22 yana ganiyar samartaka da son jin daɗi, amma ya bar duniya, ya bar kuɗi, ya bar komi, ya yi adalci? Manzan Allah ya koyar da shi. Da haka ahlus sunna in za ku dawo masallaci ku koyar da mutane, ku zo koya wa mutane. Ba yadda za a yi 'ya'yan da ba mu muka tarbiyyance su ba suna shugabancin su mu je mu ce su yi haka ko su yi haka. A'a, mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, mu tura su gurin da irin tarbiyyanmu su yi abin da ya dace mana. Ko ba haka ba? A to ɗaya daga cikin almajirai shi ma ba haka aka yi da shi ba. Shi ma gwamnan aka tura shi kuma lokacin Umar ɗan Khattabi. Mutane suka yi ta kawo complaint ɗinsa. Umar ɗan Khattabi ya aika mai wasiƙa ya ce in wasiƙan nan ta zo ma da safe kar ka kai yamma sai ka taso, in ta zo ma da daddare kar ka kai safe sai ka taso. Wasiƙa ta kai mai, Umar yayi jira, yayi jira, yayi jira, bai zo ba. Shi ma daga Siriya da ya tashi isowa ya zo a firgice, a yamutse, daka-daka. Umar ya ce ya kai wannan, me ya faru? Ya haka? Shi kuma sai ya kalli jikin shi ya ce ba matsala, lafiya lau nake. Ya ce a'a ba dai lafiya ba, ba kai kama da mai lafiya ba. Sai ce me ya faru? Lafiya lau nake, da kafata na zo, ya nuna ina da lafiya, ga goran ruwa na. Ya ciro wani kanzo a cikin jakarsa ya ce ga abinci ma ina da shi, ina tafiya ina ci, ina tafiya ina ci, ban da matsala. Umar ɗan Khattabi ya ce kana nufin daga Siriya har Madina a ƙasa? Sai ce a ƙasa na zo. Ya ce alam takun laka dabbatun tarkabuha, yanzu kai ko ɗan raƙumin da zaka hayo ka zo nan baka da shi? Ya ce ban da shi. Su ba su baka ba. Ya ce hum lam yuduni wa ana lam as'alhum, ba wanda ya taimaka min da raƙumin da zan hau in zo, ni kuma roƙe su ba, sai na tawa a ƙasa, shi yasa na daɗe. Umar ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da irin waɗannan ƴaƴa wanda za su taimaka min don in taimaki musulunci. Ashe ƴaƴa sana'anta su ake yi. Wannan cin hanci da rashawa ba fa na fara karatun ba ne, shimfiɗa nake, ina so in yi karatun ne, amma shi karatu da ke buƙatar shimfiɗa. Duk bala'in da ka gani asalinsa daga cin hanci da rashawa ne. Duk masifar da ka gani ita ce asalin duk wani masifa. Don haka batun wannan ƙasar ta zauna lafiya, wutar lantarki dai ba ranar da za a samu. A to ku yi haƙuri, ba fata ba nake ba, ina faɗa muku waƙi'i ne. Ba yadda za a yi wasu mutane na supply generator su bari a ba ku wuta.
Bai yiwuwa. Ya za a ce Najeriya ta ba Nijar wuta, ta ba kaza wuta, su suna da wuta, mu ba mu da wuta? Akwai hankali a ciki? Ka san ma mutum ka kwana da yunwa? Akwai hankali? Kenan akwai wata magana a ciki. Idan ka cire sekta na mai, yanzu tona-tona asirin da Dangote yake yi kwanan nan fa, an bankaɗo kusan naira tiriliyon 100 da ta ɓace a NNPC. Tiriliyon 100. Ƙasar nan akwai talauci ne? Bankaɗe-bankaɗe da Dangote yake bankaɗowa, ya ce sau 29 aka yi niyyar lalata matatan mansa. Kun san manufar? Don a lalata mai ya yi wahala, a sa masu kawowa daga waje su kawo. Don haka sun ba wasu ma'aikata marasa kishin ƙasa kuɗi su lalata. So 29 ana kai hari ba a yi nasara ba. Shi yasa matatun mai na Najeriya ba za su taɓa yin aiki ba sai idan an samu shugaban ƙasa cikin luɗufin Ubangiji wanda zai casa uban kowa, ya ci mutuncinsa. Duk wanda aka kama ya yi lahira. Duk inda aka kai kamar mutum 100 lahira, to sauran sa zauna lafiya. Misali nake yi. Amma in ba haka ba, matatar Kaduna ba ta yin aiki. Da ta tashi yau, gobe wani ya durkusar da ita, saboda shi supply ne na mai. Malam, a tsamo mai daga Najeriya, a biya mai kuɗin jirgi in dollars, a kai shi Turai, a biya kuɗin jirgi in dollars, a biya kuɗin tace shi in dollars, a sake ɗoro shi a jirgi, a biya kuɗin jirgi in dollars, a dawo da shi Najeriya. Ba dole ya tsada ba? Kai malam, ko goran ruwa ce ka biya wa jirgin sama, ai ta yi tsada, ko ba haka ba? So don haka matsalar tana da yawa. Idan wani lokaci na dawo, wannan matsalar ina da buƙatar mu tattauna ta don mu gaya wa kanmu gaskiya, mu san daga ina matsalar mu take. Shine kawai. In dai 'ya'yan waɗannan mutanen ne waɗanda ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba, ba a ɗora su akan kishin ƙasa ba, to malam, ba wani gyaran da za a samu. Bai yiwuwa a Najeriya a bada aikin hanya daga Legas zuwa Kalaba ne ko ina ne, 17 trillion, duk kilomita ɗaya 4 billion, 4 billion, 4 miliyan dubu, so miliyan 4,000, miliyan 1,000, miliyan 1,000, miliyan 1,000, miliyan 1,000 akan kilomita guda. Kila zinari ne za a yi layin gold, hanya ce ta gold. Shi yasa kwanan baya na yi wata huɗuba akan abin nan, menene, administrative and financial corruption. To da yake na ɗan sirka da yaransu, ai ba daɗe ba aka nemo ni in zo in yi bayani. Kuma na zo ne bayani, aka ɗan ƙwace wayata, aka zaunar da ni na huta na wasu awanni. Daga baya aka ce tafi gida, na ce shi kenan, aka ce shi kenan, sati mai zuwa kawai na ci gaba. To ba shi kenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Ga shugaba zaune, kuma lokaci na san ya riga yayi. Insha Allah za mu yanke nan mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.